Saboda wasu lokuta nakan bi, mukan bi karatuttuka da rubuce-rubuce haka.
Haka.
Da irin nuna damuwa da yanayin da ake ciki da mutane ke ganin ya kamata a ce an yi abin da ya dace ta hanyar wato samun murya. In aka yi la'akari da irin yadda arewa take da a baya, za ka samu idan aka yi magana akwai wanda zai ji, wala Allah addini ɗaya ne ko da ba addini guda ba, arewan da arewa ke kallo, wanda hakan ya sa ake ganin irin su marigayi su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da mukarrabansa, wanda har ya kai ga irin su malam da suke tare da shi, an tallafa, an samu waɗansu abubuwan da har yanzu gashi nan zaka ji ana kwatance da su. To kana ganin me ya haifar da haka a arewa aka kalli, saboda ga ƙalubale nan, akwai maganar matsalar tsaro, akwai maganar kuncin rayuwa da sauransu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan majalis naka na dalili dan tattauna al'amuran da ya shafi ƙasar gaba ɗaya ma.
Na'am.
Amma yanzu dole a yi magana a keɓe, a yi maganan yanki kamar da kai bayani.
Na'am.
Domin yankin nan shine yake cikin matsalar da take ta kowane wuri,
Haka.
Kusan ma a cikin duniya ma.
To.
Domin a duniya ɗin nan gaba ɗaya ban yi tsammani akwai da za a je a kwashe mutane ɗaruruwa su ɓace in ba ƙasar arewa ba. Saboda haka muna cikin wani yanayi, muna cikin wani garari wanda ya kamata gaskiya mu tashi daga baccin da muke yi. Amma kuma akwai wata magana da kai wadda ke ita ce ainihin tushen abu.
Na'am.
Ka yi magana lokacin Sardauna yadda al'amura ke akwai aminci. Da ko armed robbery ba mu sani ba. In an kama armed robber to ya fito daga ƙasashen Igbo ne bayan an ƙare yaƙin basasan nan. Kai in mutum zaka ji minista, zaka ga ministan mai ma bai da komai.
Na mai na bai tara kuɗi ba?
Bai tara komai ba.
Minista?
Kamar Maitama Sule da ke shi ne ministan mai lokacin da aka yi ku. Amma kuɗin da zai ɗauko iyalin shi daga Lagos zuwa Kano ma babu. Ministan mai fa.
Lallai ba irin ba a haɗa da yanzu ba wai.
To matsalar ita ce kashe Sardauna.
To.
Kashe Sardauna.
Tun daga nan aka fara samun matsala.
Tun nan ne matsalar take. Domin me, in mutane aka kashe musu shugaba suka zama marayu.
Na'am.
Marayu. Domin shi shugabanci tarbiyyan shi ake yi.
To.
Ba ku ganin wanda suke kiwon zuma?
Na'am.
Su za su saurin fahimtar wannan.
To.
Zuma in ka je ka ɗauke sarauniyar.
Ne wanda ake ce mata uwar zuma.
Uwar zuma. In ka ɗauke ta to za su wargaje.
Guduwa suke ƙwarai.
Za su wargaje. Kuma inda ka kai ta can za su koma.
To.
To sannan kuma ita sarauniyar nan, in har sarauniya ta fara tsufa, ajali ya zo mata, to kuma suna shayar da wata yadda za ta Gaji waccan.
gaji.
Ka gane mulki haka yake tafiya. To amma mutum da aka kashe muna Sardauna mai kishin ƙasa, mai son farfaɗo da ƙasa, wanda suka gaje shi sai kuma son kansu da son wa'anda suka ɗora su. Kuma cikin mafi munin mulki mutane ba su gane ba, kwanan nan da ake zanga-zangan yunwa, wayansu suna cewa sojoji muke so. Ka na ce wayannan mutane ba su san shi soja tarbiyyan shi da ake yi. Wato duk tarbiyyar da za ka yi domin ranka za a cire maka in kana training. Yanzu in ka je NDA, yara za su gaya maka yadda ake cire ma mutum karama a jikin shi. Abu kawai da ya sani shine yassa, yassa, yassa. An sa karɓan doka.
Karɓan doka kawai.
Kawai ya sani.
Shi doka da oda kawai sani.
Haka ake horon mutum. Duk wani karama na jikinka da wata izza da wani abu duk za a cire maka. To abin da yake faruwa shine tun da mu sojan mu da security mu Turawa suka kafa shi.
To.
Saboda kuka duk girman ka a soja, in Turawan nan suka yi maka magana, yassa kawai za ka ce.
Kawai.
Kawai yassa. Dan abin da ka taso da shi kenan.
Amma civilian zai musu.
Ya zai ƙwarai ko zai ja.
Ma bari in baku misali.
Na'am.
Kun ga lokacin da Turawa suka matsa mu lalle sai mun yaƙi sun Nijar. Abin da ya faru shine Turawa ne suka matsa. Su kuma shugaba ya zo sabo, yana so a karɓe shi a duniya a yadda da shi, sai an samu su.
Wanda ya faru na kwana-kwana?
Kwanan nan.
To.
Sai an samu su, amma ya an samu su da kuma hanyar civilian a yi tunani har dai bari a yi wasa da hankalinsu, a faɗi abin da suke so, amma ba za a yi ba.
To, su suka matsa.
Su suka matsa. Kwanan nan baka ga hasoshin sun tafi Nijar ba sun To to Wanda za ku yaƙa, ai da ba wani rikici tsakanin mu, Turawa ke son a yi wannan abu.
Eh, har sun haɗa hannu wajen ƙwarai.
To da soja ne muke mulkin nan, to da yanzu ana yaƙin nan.
Da an yi an gama.
To ai yana ubangidan shi sun Turawa sun ce a yi.
Turawan sun ce.
Sun ce a yi. Saboda haka mulkin soja shi ya ragargaza ƙasar nan, mutane ba su gane ba, suna ma shi zai gyara, shi ya lalata ƙasar nan inda ta zo yadda take. Misali, Sardauna yana da kishin arewa shi. An zo an kashe shi. To da Awolowo ba a kashe shi ba a ɓangaren shi. To shi sai ya tsaya ya musu aiki.
To.
Zik ba a kashe shi ba, ya tsaya ya musu aiki. Ya ɗora su kan turban shugabanci, ya ɗora su kan kishin 'yan uwansu. To mu fa, mu ga mu nan abin nan ne. Marayu suka tashi, kowa kamar yaran tasha ne. In ka zo kana so ma ka ba su kuɗi, ba waso so suke ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko za su tsaya su ce a'a, ga babban mu, a ba mu mu raba daidai.
Har ne ma suke su ƙwace ma daga hannunka.
To haka muke arewa. Wanda ka ba mulki ma, almajiri ne ka ba mulki, yana neman ya zai kwashe kaya ya gudu. Bai tunanin 'yan uwan shi.
To a dakta, bayan mun kalli haka abu, misali a addinance, idan al'umma ta rasa misali murya guda wanda kila da ta yi magana za a yi, ya za a kalli wannan al'umma?
Ai Shine rayuwar almajirancin da muke. Amma ba almajirai ba malami da zai tsawata musu. Domin ba ƙaramin illa ka muna ba. Shi da turanci ana kiran shi decapitation.
To.
Cire kan. Ka san Bahaushe ma na cewa maciji dai matukan baka kan ba, to akwai sauran matsala.
Baka datse Akwai saura.
To shi maƙiyan mu su suna ganin mu macizai. Saboda haka abin da suka yi kan suka datse shi kenan, sai suka same mu. Ana juya mu da nan, a juya mu can. Ga mu da yawa, ga mu da duk kai arzikin ƙasan da ke arewa, arziki ma ya fi kudu. Ya fi kudu. To ina, amma ga shi wargaze domin ba samu tarbiyya ba. To amma mutum ba zai yanke ƙauna ba. Zai fatan don ba yanke ƙauna daga rahama Allah. Allah ya fitar mana da wasu shugabanni wanda za su rungumi al'umma su gyara abubuwan da ke ciki.
A dakta, a iya cewa za a iya alakanta wannan duk da matsalar tsaro da muke fuskanta musamman a arewacin Najeriya?
Duk ita ce. Abu ne kamar yanzu yadda ake faɗa, ɗan matsala ce karama, makiyaya da masu manoma.
Manom.
Sannan ka san wani abu fa, babu wai wani jinsi kaɗai shine yake kiwo fa a Najeriya, akwai makiyaya da yawa daga kowane jinsi.
A daina danganta
Sannan babu wani jinsi kaɗai wai shi ke noma fa, ko makiyayan nan da ke gani su ma suna noma.
A sosai ma kuwa.
Suna noma.
Suna yi.
To.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai musiba ta shigo kawai, ɗan faɗa ɗan ƙarami a bashi ya lalace, ya jagule, ya zama abubuwan da yake har ya koma ana kisan mutane, ana sace mutane, ana abun nan duka, kowa ba wanda ya dame shi. Su kuma ƙauyawan su dinga jima juna, suna kashe juna. Ba mai tsawatawa, ba mai cewa. Sannan in gwamnati ta zo sai ta ce za ta ɗauki ɓangare. Ɗaukan ɓangare da gwamnati ta nuna ba ta nuna da tako ba.
To, ɗaukan ɓangare kamar yana?
A to, in mutane na faɗa, tsakiya za ka zo.
In kana so ka sasanta.
Sai ka sasanta. Wanda bai sasanta ba shine za ka ce zo baka ji. A kamar Qur'ani ya ga mana, wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Aslihu, farko sulhu zaka yi. To me gwamnati ta yi na sulhu? Ba abin da ta yi na sulhu. Da yadda suka yi, Turawa suka gane cewa za a samu matsala lokacin da mutane za su ƙaru tsakanin manoma da makiyaya. Za a samu matsala. Matsalar shine shanunmu na nan Afirka. Shanu ne ba sa girke su ba. Tun azal yawo suke yi. Sai suka yi burtali da labi da za su bi su shiga dajin Allah su ci kiwo. Kuma ƙasar nan da aka ce ƙasar Najeriya 70% duka daji ce.
Ƙwarai ko, har yanzu.
Har yanzu da muke magana.
To maganar da wasu shugabanni suke ce babu isassun dazuka, shi ba.
Ina, daji ce dukanta. Ni mun fita daga nan, mun je ƙasan Niger, Niger, Niger State, daga Kontagora muka shiga wani daji tun da safe ta ƙarfe 8 da muka fita har sai kusan la'asar muna yawo cikin daji.
Niger. Daji zalla.
Eh, sai dai zaka yi wuce 'yan ƙauyuka, ƙauyuka, ƙauyuka haka.
Amma daji.
Daji. Ya za a ce ba daji a Najeriya? Kuma ai su yanzu masu ta'addanci sun samu daji ne suke laɓewa cikin shi, don ba mai iya daɗewa cikin shi.
Haka ne.
To kaga a ce ba daji a Najeriya abin da, amma ita gwamnati abin da ya kamata ta yi, ta zama uba. Ta yi hanyar warware wannan matsala. Wasu suna cewa to ai a bar kiwon mana, a killace shanu. Ba zai yi ba. Na ɗaya, wannan tunanin sakarci ne ma da wawanci da
To na cewa a killace dabbobin.
Da wawanci ne mana. Har yau a Ingila duk da ƙarancin filinsu suna kiwo.
Eh, ana fita waje.
Ah, to ya Allah ya yi ruwan sama. Ruwan sama nan ya fito da ciyayi. Ciyayin nan kuma mafi yawan ƙasar ka duk ciyayin ta fito. Kawai sai dai a bari ta rani ya zo ta ta bushe, ta lalace.
bushe, Wuta ya zo ya ci kila.
Kuma wani
Dabbobi na jin yunwa.
Wai dabbobi na jin yunwa. Alhali wannan ciyawar za ta koma dabbobi. Domin ita ce ake ci ta koma dabbobi. Kuma gashi kyauta. Sannan wanda bai ni kaga tun da ni shiga ƙoƙarin raba wannan al'amarin, na ce bari in gwada in gani cewa killace shanu. Na tashi na ɗan tattaro 'yan shanu daga nan Makarfi guda tara, namiji ɗaya ga mata sauran, na ce bari in gwada killace saniya.
waɗannan
Shin ana iya yi? Don in gwada in gani. Mutum bai kamata ya kace ma mutum ya yi abu
kai baka san yadda yake ba. To.
Akwai wani limami, wasu kisa na cewa Hassan al-Basri ne. Kullum na juma'a ya zo juma'a sai ya ce ma mutane fasalli li rabbika wanhar, haka dai take ƙara. Saboda haka ku yi sallah kuma ku yanka rago kuna raba nama. Sai wata juma'a ya zo ya ƙara huɗubar shi, qumu ila salatikum, ya ƙara aka, sai wani ya ce, "Ah, kowace juma'a mun zo kana fasalli li rabbika wanhar, yanka raguna kuna ba masakin. Yayi wannan juma'a muka ji baka ce ba." Don ya saba mutane.
To.
Sai ya ce to gaskiya ban da ragon da zan yanka wannan juma'a.
To.
Yani da ma masu wa'azi kakka faɗi abin da ba ka yi. Lima taquluna ma la taf'alun.
To.
In kabura maqtan inda Allah taqulu ma la taf'alun. Ka faɗi abin da kake yi. Saboda haka da na killace su. Daga nan ne na gane duk masu ciyawa killace shanu ba san ma abin da suke yi ba. Domin za su cinye dukiyarka kakaf.
Duka.
Dukkansu za su cinye. Kuma ka saniya ba wai haihuwa take da sauri ba, balle ka ce a wai ka dinga saniya abin da za ta ci maka na abinci, na ciyawa, na harawa, to ba mai riƙe su in ba mai satan kuɗin gwamnati ba.
za ta tara 'ya'ya da
Wani bawan Allah je na gani nan, wani farm, shi abin da yake yi, Allah ya ba shi filaye masu girma, saboda haka filin ne yake shuka ciyawa.
Ciyawa iri daban.
Fili ne sosai yake shuka ciyawa, yana shanu kusan 1000, sai kai su nan su ci ɓangaren wannan. To dan yana da fili ne, to kowane bafulatin yake To.
zai iya haka.
Saboda haka tun daga filin Allah, sannan naman nan ba wani wanda zaka kawo mai suya, tsire ko wani abu ya ce ba zai ci ba.
Babu kam.
To tun da muna son naman nan, to mu yi hankuri a bi hanyar labi da bultari da tura suka yi. Abin da ya faru shine 'yan siyasa ne sai su yanki burtali ko kamar da suke carve out. Duk suka bi duk hanyar
labuka da aka tattoshe.
Aka tattoshe. To shi kuma wancan in kana da dabba ba yadda za ka yi sai ka bar dabba ta je sai ta ga mutane barna, sai a ce gashi tun yana mai barna, sai a zo a fara faɗa. Duk shi ne bi har gitsa kasan gaba ɗaya kawai daga rashin hanya da za a wuce a shiga daji.
Sannan kuma na biyu, abin da ya kawo ɓarna, su makiyayan, muna kallon su, ‘ya'yansu ba sa karatu. Muna kallon su, duk in mun yi budget ɗinmu ba wani abu da muke kashe musu na hanyar taimakon kiwon lafiya da wani, mun bar su kawai da dabba. Sannan an ce mene mazaunin me mazaunin kan mene?
Zama da maɗaukin kanwa.
Zama da maɗaukin kanwa Farin kai ba.
shi ke kawo farin kai.
Ma'anan shi, kullum mutum in ka gan shi yana maka mu'amalan abin da yake zama da shi. To ka bar mutum da dabba, da safe Dabba, da dare dabba, kullum tunanin shi daidai yake da me?
shi kadai. Da dabban, tunda baya ka Kware kuwa, da su kawai.
A to. To me kake To har kira, har suna.
Har suna iya magana da su. Eh, su kira su suna.
To yaushe kake so abin nan yayi magana da kai da yaren da kake fahimta? Akwai ma'ana, akwai psychology a cikin wannan abu fa. Yani dole sai mun ilmantar da su, dole sai mun karantar da su, dole sai mun wayar da su.
Na'am.
Kan mu bari maƙiyanmu, daman arewa tana da maƙiya, maƙiyanmu su lallaɓa ta wurinsu, su ba su ƙwaya, su ba su bindiga, su ba su kaza su kan mu bari.
To.
To abin da aka yi kenan. Kaga an ce an zo da helicopter an saukar da makamai, an zo da abun nan.
Ko ka ji an ce an ga wani jirgin ruwa ya sauke sundukai kuma makamai ne ciki.
Eh.
Kwana ɗaya biyu ka nemi labarin ka rasa.
Tun tuni ake turo makamai, wato tun lokacin Yar'adua shi da kanshi yake gaya mana cewa an shigo da makamai ƙasar nan ba iyaka tun lokacin Goodluck. Domin gaskiya a faɗe ta.
Na'am.
Goodluck lokacin da ya hau mulki farko-farko ya niyyar sai ya raba ƙasar nan. Domin ta'addanci, terrorism da aka fara yi a saka bom cikin jama'a a Abuja ne, a Eagle Square. Da aka saka bom ɗin nan sai ya fara tuhuman wai shugabannin arewa suke yaƙin mulkin shi. Sai gashi wani can ɗan Niger Delta, yanzu yana kulle a South Africa, ya fito ya ce a'a, mu ne muka saka, men da su ake kiransu.
Eh, MEND.
Men su suka saka wannan bom, suka ce suka karyata shi. To da ya dai kasa yi, kuma yana so ya ci gaba da mulki, yana so ya conference a Buzutsula Najeriya, da dai kasa.
Na taron sanin makomar ƙasar nan da aka yi.
Da ya kasa, sai fara jawo 'yan arewa, yana ba su manyan makamai, yana ƙoƙarin lallashin arewa. To abin da nake so nuna maka, a wannan lokacin nashi an shigo da makamai. An shigo da makamai kusa da. Ko da yake tun da ya zo bayan Murtala ne, to waye ne ya zo kafin Yar'adua?
Obasanjo.
Obasanjo? To, Obasanjo ne ba?
Kafin ya shi ne ya fara daga shi
Eh, to shi Yar'adua ke gaya mana, to kafin ma Jonathan kenan. Kafin ma Jonathan. Yar'adua ke cewa akwai muyagun makamai a kudu, a ƙasar Maiduguri da kuma nan arewa mu.
To tun kafin a fara wancan matsalolin Boko Haram.
Eh, tun kafin lokacin Boko, ai gashi ba shine fara yaƙi da Boko Haram ba.
Shi ya fara.
Yawa.
Yar'adua ne ya fara.
Yawa, har yake ce mun yanzu suna ƙoƙarin su yi sulhu da mutanen yan Mind domin a bi kuma gidaje a ƙwace makamai.
Eh, ƙwarai kuwa, an fara lokacin.
Yace bayan haka Ya ce bayan haka yana niyyar sai a je kuma North East, arewa maso Gabas.
gabas.
Ya ƙare sannan kuma ya zo maso yamma. Tun tuna ake shigo ana so a tarwatsa ƙasar nan. Amerika ta sha faɗa. Ƙasar nan ba za ta zauna ba. Kuma ita take turo wannan, ita ce ummul khaba'ith na
Kanwa uwar gami kenan.
Eh.
Talla sa mu dace. Ana tare da shirin Ina Dalili daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya. Muna tattaunawa tare da shehin malami Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, inda muka fara a ɓangaren mu na farko muka kalli arewacin Najeriya da yanayin da yankin yake ciki da kuma musabbabin faruwar irin waɗannan al'amura. Za mu karɓi waɗannan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya mu tsunduma cikin ƙasar gaba ɗaya. Daga bisani idan mun samu hali za mu ba ku damar shigowa a don tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Da wannan muke cewa a dakace mu.
Kuna Hanyoyin da za ku bi wajen adana datar ku, kuna iya farawa da manhajojinku, wato apps, ta hanyar goge su, wanda hakan shi ma yana taimakawa. Ba ma wannan ba, har da ƙari, saboda yawancin manhajoji suna da abun adana data, don haka sai ku kunna su ta yadda za su sarrafa yin amfani da datar ku. Haka zalika, za ku iya zuwa wurin saitin waya don ku kashe wurin da wayar ku ke sabunta manhaja da kanta. A ƙarshe, sai ku rufe dukkan apps ɗinku a
Arewa ce gaba ɗaya an ruɗa mu.
Ba leadership.
lokacin da ba ku amfani da su don
Wallahi an ruɗa mu.
Ba leadership.
adana muku data. Waɗannan canje-canje za su iya
Sai ka
Ba leadership.
kawo babban sauyi.
je kudu ka ga yaro ƙarami, shi za ga shi ga abin da yake tunani.
Don neman ƙarin bayani, ana iya ziyartar yanar gizon masu kula da wayar tafi da gidanka, mobile operators, ko consumer.ncc.gov.ng don samun taimakon
Ka ga yana kalla abin da zai zo nan da shekara 40, 50 ne, amma mu nan manyan ma a arewa ba ruwansu da kai, balle yaran mu yana za su yi tunani.
Ba ruwansu da society.
shawarwari. Kasance da mu a koda yaushe don more amfani da datar ka. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar dillalan ma'aikatan sadarwa ta Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar sadarwa ta Najeriya, NCC.
Don kaucewa kamuwa da cutar gudawa da sauran cututtuka, musamman ga ƙananan yara, yana da kyau mu riƙa wanke hannuwa da sabulu a ruwa mai gudana, musamman idan mun fito daga ban ɗaki ko idan mun yi wa jariri tsarki ko kafin haɗa wa jariri abincinsa da kuma kafin fara shayar da jariri. Idan kuma ya kasance jaririnki yana fama da gudawa, sai ki bashi sinadarin zinc sau ɗaya a rana, ki bashi haɗin ruwan gishiri da sukari duk bayan awa 4 ko akai-akai. Ki yi amfani da kofi kina bashi kaɗan-kaɗan domin jaririnki ya farfaɗo ta hanyar samun sinadaran da ya rasa kuma ya ƙara samun ƙarfi da kuzarin ci gaba da rayuwa. Haka kuma, maza ki ziyarci cibiyar lafiya da ke kusa da ku. Wannan saƙo ne daga ARIN a ma'aikatar lafiya ta jihar Kaduna.
Malam Majid, maganin tari za ka sake saya? Me zai sa ba za ka je gwaji kamar yadda na shawarce ka ba?
Oga, tarin nan naka fa ya kamata ka je a gwada ka fa. Lokacin da na yi wani mugun tari ya ƙi warkewa, zuwa ne aka yi mun gwaji. Nan da nan aka gano cewa tarin fuka ne ke damuna. Nan da nan aka ɗora ni akan magani, da maganin da gwajin gaba ɗaya a kyauta ake yin su.
Malam Majid, ya kamata ka je a yi ma gwaji domin ka tabbatar.
Domin wanda bai je ba,
Ba zai sani ba.
A bincike tarin nan don a yi maganinsa.
A bincike shi ba domin mu tabbatar.
Duk wanda yake tari har sama da sati 2 zai iya zama alamu ne na tarin fuka. Gwajin tarin fuka da kula da mai tarin fukan duka kyauta ne. Kawai ku kira layin kula da tarin fuka ta ƙasa a namba kamar haka: 3340, ko a danna *3340# domin neman ƙarin bayani. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta ƙasa tare da tallafin mutanen Amurka.
Tumarallah, barkanmu da dawowa cikin shirin na Ina Dalili daga nan tashar yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya. Muna tattaunawa tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Mun kalli yankin Arewa da musabbabin yanayin da yankin ke ciki. Sa'annan kuma a daidai wannan lokaci za mu kalli waɗansu abubuwa waɗanda ba a yankin Arewa kaɗai suka tsaya ba, sun shafi ƙasar baki ɗaya. Wanda da sannu insha Allahu za mu kai ga iyaka inda lokaci zai tsayi da mu. Dakta, barkanmu da sake dawowa.
To, barka.
Dakta, akwai maganar ko kuma ce yana ɗaya daga cikin abin da ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Baya ga wasu suna ganin ƙarancin abinci ma, musamman ku da kuke masana kiwon lafiya, za a ga yana ɗaya daga cikin matakin farko a magani.
Haka.
Wani lokaci za ba ma wani lokaci ba, duk maganin da za a ba mutum sai ka ji an ce ya ci abinci, idan allura ne za ka ji an ce ya ci abinci da sauransu. Arewa kai batun akwai ƙasa da arziki da komai, amma ga shi abinci na ɗaya daga cikin abin da yake nema gagari ɗan arewa yanzu. Ya za a kalli wannan idan aka kalli wato albarkar da Allah ya wa arewa da kuma wannan kunci da ake ciki musamman na rashin abinci?
To, ƙasar nan ba wai ba mu da hanyar samun abinci ba ne, muna da shi wanda ma zai ishe mu ma ya ishe mutanen Afirka ma zan ce, in dai da akwai anniya mai kyau.
Na'am.
Za mu iya ciyar da Afirka a ƙasar nan. To amma me yake faruwa yanzu shine tashin hankali. Manoma ba su iya zuwa gona. Kuma ko sun iya zuwa gona ba sa iya samun abubuwa na zamani kamar taki da kuma kayan tona ƙasa, ba su iya samu. Shi talakan da ke ƙasa
Wanda shi ke noman ma.
Bai iya. Kamar gwamnatin da ta wuce na ji ta shigo da tractor tractor misali, ko Kaduna State ɗin nan an ba ta tractor tractor ya fi 100.
Muna neman tractor mai nema. Ba tractor da zai maka ƙasa da a rana ka kashe ɗari da wani abu ya juya maka ƙasa.
A rana ɗaya ba, ƙwarai kuwa.
Babu. So ashe duk maganan da kike ji ana taimakon manoma a takarda yake.
To.
A takarda yake. Abun bai kaiwa can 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 ƙasa. Kwanan nan zan iya cewa gwamnan Kaduna ya yi ƙoƙari, dan ni ma an gayyace ni in ga yadda za a raba ma
To, taki wuta. Mutane, manoma.
Manoma taki. To wannan shi matsalar shi, in ka ba mutum taki tsakiyar damina, lokacin da ma wataƙila ciyawa, shuka ta wuce sa mata taki, yana da matsala.
Kamar manoma masara, yanzu kaga ta fara bushewa.
To ka gani ta fara bushewa. Na ɗaya kenan. Saboda in ana so irin wannan a yi shi tun cikin rani, a raba wa mutane wannan. To su kuma gwamnati za su ce kayan musu su musu ba sai wannan. Wato dai muna da matsala yadda ake tafiyar da gwamnati.
In ce ba a iya samar da kamfanonin samar da takin a nan gida Najeriya?
To ga wata gwamna, ina jin Gombe sun yi hukumar gaba ɗaya ta yi nata
kamfanin samar
kamfanin taki. To kaga wannan hanya ce mai kyau ita ma. Amma su tabbata takin nan ya isa zuwa ga wanda ake so. Sai an yi haka insha Allah kuma a samu zaman lafiya. Domin ko ga taki, ga komai ba zaman lafiya, to manomi ina zai je ya noma? Amma ba wai ƙasar nan ana irin yunwa, irin yunwan Somali a ce an yi fari, mutane na mutuwa, ba irin shi ba ne. Yunwa ce ta tattali, rugurgujewar tattalin arzikin ƙasa. To shi kuma wannan aiki ne na hukuma wadda yake ta sama. Ita ya kamata ta kula da tattalin arzikin ƙasa ya zama komai ya arha, abinci ya arha. Sannan wani abu kuma, abin da ya sa yunwan ta tattaru. Kaga lokacin Buhari, an kulle boda. To wannan yana daga cikin illar mulkin soja. Domin soja yana da A'a, ai
Shi ya zo a farar hula ne ai. Ko akwai wancan jinin
a yanda ake tunanin ne.
To.
Domin uban gidan shi, uwayen gidan shi sun nuna mishi kulle bodan nan shine maslaha, ya shiga kan shi. To komai ma za a yi sai dai a mutu, ba zai buɗe ta ba. Su sai su za su yi cewa buɗe ta.
To.
To an zo an kulle boda. Alhali buɗe bodan nan alheri ne ga Najeriya nan. Wai an ce ko da abinci ake kana sayarwa, yanzu misali, na yi tirela na shinkafa, na ɗauke ta na kai Nijar. To ba kuɗi za su bani ba?
Kuɗi za su baka.
To kaga na ƙara ma ƙasar nan kuɗi. Ai kuɗin ƙasa shine fitar da abu da take yi.
Ba wanda take shigowa da shi ba.
Ba wanda take shigowa da, ai soyawa kai wanda ka shigo da shi.
Sayowa kai, kashe kuɗin ƙasar ka kai.
Yawa, a bari abincin ya fita mana.
To an ce ana samun damar shigo da makamai ta irin waɗannan hanyoyi dalilin rufe bodan kenan.
A'a, ba don makamai ba ne.
To.
Domin makaman na shigowa. Ai su makamai kaman black market yake.
To.
Black market yake da shi. Duniya duk da kake in kana son makamai daidai daidai kuɗinka za ka bayar a kawo maka. Ƙwaya ma haka.
To. Ba sai lallai ta boda ba.
Ba sai lallai ta boda ba. Ta abun nan daji suke bi.
To.
Da amfani da helicopter inda ba a ganin shi. To kaga wannan su kuma masu tijaran mayagun makamai da mayagun ƙwayoyi su kuma sun san hanyar su daban. Amma gwamnati boda ta kulle boda a sama ba abinci bai shiga bai fita. To wannan shekara 8 na wahala da yunwan nan da aka yi, sai kuma gashi aka zo, gwamnati ta zo ta ruɗe, ta rasa yadda ma za ta kama linzamin tattalin arzikin ƙasa. Ya an ruɗe. To shine wani cikin ruɗanin muke a yanzu haka.
To, Dakta, har wa yau za mu kalli wani abu na gaba wanda yana ɗaya daga cikin shi ma abin da yake damun talaka, ba ma a arewa, kusan a Najeriya baki ɗaya. Idan ka kalli maganar asibitoci, Kiwon lafiya, sai ka ga wani al'amari ne shi ma mai zaman kansa, sai idan mutum yana zuwa zai gani.
kiwon lafiya. To ai kaga kiwon lafiya da ilimi da har ma tsaron duka sun dogara kan tattalin arzikin ƙasa. In gwamnati ta talauce, to ba za ta yi taimakawa kiwon lafiya ba, ba za ta yi taimakawa talaucewan gwamnati shi ya kawo. Kuma abin da ya kawo talaucewan wannan gwamnati, sun zo sun samu asusu ba komai. Domin me? Shekaru 8 nan da muke kan bashi muke rayuwa. An Kan bashi, an ciyo bashi, su kuma masu bashin suke son kuɗin su.
Bashi.
Wannan bashin ma an ce shi mai ɗin da muke gadara da shi, Da shi ake biya. Saboda haka duk man da ake fitar da shi ƙasar nan ana biyan bashi da shi. Saboda haka gwamnati ta zo ta samu asusu ba komai a ciki. Duk da ba abin da ya kawo mana wannan duka rashin iya sanin ilimin juya tattalin arzikin ƙasa. Domin wani babban ilimi ne. Kuma ba mu da mutanen da suka san shi tare da shugabanni. Duk wanda ka gan shi tare da shugaba wanda ake kira cabal, to ya je shi ma fincina shi ne.
A'a, ba ya je Ba ya je taimaki shugaban ne a taimaki ƙasa ba.
Ba ya je don jama'a ba. Ba ya je don jama'a ko don A'a, aljihun shi kawai. Saboda haka shugabannin ko da yana da niyya mai kyau, akwai suna da shugabanni kamar da Bahaushe ke cewa ba mugun sarki Sai mugun fada.
sai mugun bafade.
To irin muyagun fadawa su suka lalata hukumar ƙasar nan. Ka ga fa president ne za a zo da jirgin sama a ce ya kawo maƙudan kuɗi ƙasa za a mata jirgin sama na kanta. Ashe jirgin ma da ya je tsaya aka yi hoto da shi, jirgin ma shi kanshi na haya ne.
Hayo jirgin aka
aka mai fenti. Ko a zo a ɗauko shi ratatata a zo ya ga
Ya ga hoton Najeriya
a abincin nan da ake na me kuke kira shi, dala.
To, dala ɗin nan wanda aka dinga yi.
Dalar shinkafa ta ƙarya.
Da su dalar masara an yi su, dakta, an dan nuna, an nuna sa wurare mana.
A wannan Sultan Bello an muna dalar masara.
An yi na Masara.
Ina masara take? Duk ƙarya.
Eh, an kawo ta an gani, sai dai ba da aka kwashe ta wai.
Ai tattaro ta kai, na ji ma siyo ta aka yi.
To.
Sassayowa aka yi, aka tara aka yi. Ina gonar? A nuna mana gonar da aka fitar da dala. Shi yasa mun muka ga cewa kai mu haɗu kan mu, ina su mutane ƙungiya, mutane nan Maiduguri ne, Sokoto ne, ko ka haɗu, mu haɗu mutane mu taimaka wa juna, mu shiga gona mu dinga noma. Shine kawai zai fitar da mu, mu samu abinci da zai wadata.
Haka. To, lalibe mu a 08048, kwance 84484470 da kuma 08120263032. An dai ji batun da muke tattaunawa, kuma a takaita saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Salisu mai shago daga garin Marbanja.
To Salisu, muna jin ka.
Babban malami, ina ma fatan alheri.
Malam.
Kuma mun gamsu da jawabinka. Kuma ka kawo mana mafita a Najeriya. Tunda ba su ba ne za mu yi ga gwamnati. Duk abin da gwamnatin Najeriya za ta ya zama mu 'yan Najeriya farkon da. Don dakta, gaskiyar magana, in ba ku hituwa kuna ɗan sassauta mana mutanen Najeriya maganganu ne daɗi. Don wallahi ni daɗin da ni jiya a maganganun ka yau ban taɓa jin iri ne ba. Ku tashi lafiya.
To mun gode Salisu, muna godiya. Hello, assalamu alaikum. Na'am.
Barkan ku da safiya.
Barka ka dai, wa ke magana?
Alhamdulillah, suna na Rabi Idris Baban Nana sai ke da kalamai.
To Rabi Idris.
Kuma Allah saka mana da alkai.
Amin.
Wato malam, akwai wani abu da ke dan bani tsoro a ƙasar nan.
To.
Dan musamman ko ɓangaren kuma malamai. Wato ka ga mu muna ta magana cewa arewacin Najeriya, musamman ta arewa, haɗa kai. Amma ma akwai abun mamaki, akwai lokacin da kadan kadan wata magana kwanaki can game da haɗin kan nan. Abun da nake yana bani tsoro shine sai malamai kuma su suna kuma ragargazar malamai yan uwansu. Wallahi malam, wannan yana bani malami zai yi magana ta gaskiya wanda a bayyana ko a ba kuma da za ga shi wani malamin ka ya magana tsakanin da Allah, amma sai kuma mu ji su haka kuma suna cikin gida wanda ta kida, sai mu ji ana zamar malami ga malami, malami wanda mu aka a matsayin malami gurin mu wanda yana kuma yin wani malami rai dan ne matasa, wasu matasa kuma suke samun dama suke fata malamai. Wallahi malami wannan sun daɗi, wallahi ana samun baraka ɓangaren malamai. Sai malami wai dan wani malami kila ba kuskure ne ba, kila kuma ya faɗi magana ne kila bai fahimta ba, sai malami sai muka yawo mumbari yana da girgizar wancan malamin, yana sai wani shi kuma wanda shi ba malamin ba ne, shi kuma kamar an bashi ƙofa, kuma shi ma yanzu kuma yana dukan malamai. Wallahi ina jin hankalin al'umma, musamman mu musulmai, wallahi musamman wallahi ya kamata su haɗa mu. Wallahi zakin malamai yana yau abin da ke tsoro shine duk mutumin da yana tsoron da malami, yana zaki malami, to yana da idan da zamanin annabawa ma wallahi kila zai tashi san masu zakin annabi. Sauran su mazalla ya malamai suna gaya mana cewa al'umma ma wasu anbiya, malamai su ne magada annabawa, amma sai kuma su tukurin jaki wallahi.
Bai san komai ba, amma wai shine kan gaba wajen suka wajen zagin malamai. Tsakanin da wannan ba daidai ba ne. Kuma babban kira shine malam, dan Allah malam ka kira malamai. Dan Allah idan malami ya yi kuskure, dan Allah ku je gida ku malamin nan, ka je gida ka samu malamin nan, ba tare da ka zo social media kana yaɗawa, kana malam kaza, kana ta wani aƙido, kana mutane suna ta kabbara, ba kuma mahallin yin kabbara ba.
To Allah ya samu dace, muna godiya Rabiu. To malam, a kada mu manta da wannan magana ta Rabiu, ya malam san ko kana da abin da zaka kara game da magana da ya ce malamai su ma suna da matsala wajen haɗin kan arewa. Misali in ka fito ka ce ai abu kaza, sai ka kawai kila wani saboda ra'ayin ku ba daidai ba, bai ba magana zai kalla ba, kai zai kalla.
A wato malamai suna da laifi a wani ɓangare kuma ba su da laifi a wani ɓangare.
Na'am.
Malamai mutane ne. Su ma kasuwa ɗaya suke zuwa suna sayayya.
Ƙwarai.
Asibiti ɗaya suke zuwa da mutane.
Sauran.
Su ma ina nufi suna da buƙata. Kaga lokacin da aka kafa shari'a a Zamfara, aka yi hukumar taimakawa abin nan addini.
Na'am.
Wannan hukuma za ta tara malamai gaba ɗaya, da 'yan ɗariƙu, da 'yan izala, da 'yan brothers, da 'yan wannan a tara su, kuma za ka ji su tsit.
duka To, a wurin.
Kowa ya samu abin da yake ci, domin wani rashin abu shi ke sake ƙoƙarin shi ma a ga yana gogawa da manyan malamai, a ce shi ma ai ya isa ya zama babban malami.
To.
To kaga abin ba Allah ba ne, duniya ce. In ba haka ba ai addini na an riga an daddale shi, an fayyace shi, ba buƙatar sai ka ɗaga murya. Kuma gashi na rubuce. Qur'ani kan shi ba rubuce zo mana ba.
A rubuce.
Hadisai ba rubuce suka zo ba, fiqhu ba rubuce zo ba. Ai ba buƙatar ɗaga murya. Buɗe littafi karanta.
Kawai.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Addini mai sauƙi ne.
Shikenan.
Sannan kuma shi addini fadhakkir, wato kai sanar da mutane, amma mai so ne ke karɓan shi, ba sai ka tilasta ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Haka.
Mai wa'azi wanda sai wa'azi yana yi ne domin wanda Allah ya niyya ya tsirar da shi ya bi shi. Ba wai yana yin wa'azi ba kowa sai a ya da ka tilasta mutane.
Ce dole sai an shirya.
La ikraha fi din. To kaga kenan wani in yana so wai kowa sai ya bi nashi, zai sa zai yinka zagi, yana ganin zagin mutane shi zai sa a wofintar da su a bi nashi. Amma wanda ke wa'azi don ya shiryar da wanda Allah ya shirya, kuma ya ɗauke uzuri ga wanda Allah ne ya batar, domin shi ma ɗauke uzuri ne.
Haka.
To za ka ga yana wa'azin shi da tsanaki da kuma lallashi da sakina.
To malam.
Amma wanda yake so a san shi, shi ma a sa shi cikin jerin malamai, yana goga abun nan, sai ka ga ya fito yana ɓaɓatu, yana suka, yana zage-zage.
Yana zage-zage.
To shi kuma mabiyansu, mabiyan kana bin malami yana zage-zage, kai ma in ka ji wani malami ya faɗa abin da baka so sai Sai zagi.
Eh, ƙwarai. Sai zagi. Allah ya zawage.
Amin, amin.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, barka da fama.
Barka da warhaka.
Allah shiga wata mala yana ma fatan alheri.
Amin.
Mai magana na Jaba su ke daga da sai mai na Plaza kawo.
Ta Alhaji Abbas Jega.
Malam, mun ji fashin baki da abubuwan duka faɗa gaskiya. Ba wani abu da za mu ce sai dai malam Allah ya saka da alheri.
Amin.
A gurguje malam, gaskiya ni kaina dai kaga halin da ake ciki tsakani da Allah malam. Ni dai na san tsakani da Allah ba irin yaƙin da baka yi ba akan cewa duk da ɓangaren yan ta'addan nan. Hakke da ina da dan Alhaji Nasiru na nan muna tare da shi, sun je jeji akan cewa a yi sulhu. Kace gwamnati in ma da hali da kuɗin da ake ba jami'an tsaro, kila ya an raba kuɗin nan biyu ma aka je aka kashe mai yan ta'addan nan da ajeji. In Allah da za su aje makaman a samu matsala. Amma malam an neme ka, ai birin aka yi banza da mu aka rena abun. To kaga abu yana cin wai ƙananun mutane yan ƙauye iri na talakawa, har yanzu ya kai mataki yana cin manya. To kaga mataki na farko na gwamnati ta yi birin da abin tare da abu, saboda ni ba ƴaƴan su ake kashewa ba, mutanen karkara ake cin mutuncin su, ake cin zarafin su. Na biyu aka zo ɓangaren siyasa da malam shi da ne ba a goyon baya a yi mutanen nan. Aka ɗora mutane a keken bera, aka je kuma mutanen nan musulmai suka je suka sa hannu akan wannan auren jinsin, kuma an sa hannu ba karya ba ne ba ake ba ne. To kaga ya za a yi kasa ta zauna lafiya? Hakan ba ta yi abin da.
Da ya kamata dan mutumin karkara ya samu kwanciyar hankali. Kawai su ke cikin birni da ya ga an ce mutumin kawai an hana shi zaman lafiya, to ya za a ci dan birni ya zauna lafiya? Ba zai ba. Muna yaudarar su ne da aka yi abin da ya kamata muna sun a yi musu abin da ya kamata. Yaudarar su aka kawo kwashe musu shana, daga baya kuma aka ba su makamai. To duk bala'in da ya faru kenan. Ba fulani ba abin da ya sani duniya daga Allah da Annabi zai sa ne an zo an kwashe shanu, kaga ina za a zauna lafiya?
To Allah ya samu dace, muna godiya.
Allah ba da kai gidanka lafiya.
Ta amin, amin.
Allah ya ƙara muku a arewacin Najeriya ta Allah ta lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya. Hello. Wa alaikum salam, kai ne na ƙarshe. Alhamdulillah.
Ina yi ma malam barka da aiki.
Barka ka dai, wa ke magana?
A suna na Mudassir, na kira da kan garin Kuba.
To Mudassir, muna jin ka.
Ya Allah ya saka alkhairi. Allah ya kuma shi da malam gida lafiya.
Amin.
Ba shi lafiya.
To madalla, to bari mu ƙara mutum ɗaya. Wa alaikum salam.
Malam Yanu Musa ne da kai da malam, ina muku barka da hantsi.
Amin.
Na'am.
To ina ma malam barka da zuwa wannan fili mai tarin albarka.
Amin.
To mai magana Sa'idu Jikan kuma faran dama.
To muna jin ka, Sa'idu.
Wato Malam Yanu Musa Lere, na ji bayanin malam yayi tun daga farko da ya zuwa yanzu.
Na'am.
Kuma ya yi maganganu masu ma'ana.
Na'am.
To amma malam, ni abin da yake dan ɗaure man kai, za ka ga mafi yawa malamai, ko da yake ba an ce su yi siyasa ba ne. To amma sai ka ga sun shiga harkar siyasa zage da wannan kuma siyasa ni a gani na ma da ya Musa Lere. Wallahi siyasa mafi yawa da ne aka yi wanda ake ganin mutuncin mutane, amma ba yanzu ba. Shi yasa nake bakin cikin akan cewa malamai suna ganin siyasa, domin ba a zuwa a gaya musu maganganun da bai dace ba. Domin mai ba kowane irin mutum ne ya san darajar malami ba. Allah ya daidaita al'amuran mu. Muna roƙon Allah, Allah ya zauna mana da ƙasar nan lafiya. Malam kuma kai ma Allah ya mai da kai gidanka lafiya. Allah lafiya. Mai magana su yi kan kuma mana dama.
To madalla. To kaji maganar Sa'idu ta ƙarshe, malam. Maganar wai malamai suna shiga harkar siyasa, kuma siyasar yanzu ba irin ta da bace. To malami shi an ce ko an keɓe shi ne da shiga siyasa, ko kuma shi a matsayinsa na malami akwai irin wato abubuwan da ya kamata yi ne ba kamar yadda wanda ba malami ba, saboda ko kimar a idon mutane ba iri ɗaya ba ne.
Abin da ya faɗa cewa zamani ya zo wanda yake jahilci ya yi yawa, son duniya ya yi yawa, fasikanci ya yi yawa. To cikin irin wannan al'amarin, in malami ya tsunduma kanshi cikin siyasa, to za a ji abin da ba a so ana gaya wa malami. Abin da kawai nake so mutane su fahimta, shi dai in addinin musulunci ake magana, to mafi wato darajar mutane su suke siyasa. Kaga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, sai bayan shi Umar, Uthman, Ali bin Abi Talib, duka wayannan manya-manyan malamai ne jagorori.
Haka.
Kuma su tsaya su yi adalci a cikin mulkin su. To amma daga bayan mulki ya zo ya juya, sai ana sa mutanen da ke ba jahilai ba, to ko ba malamai ba, amma duk da haka sukan jawo malami kusa da su.
To.
Kamar Sardauna yanzu, ai kaga ya jawo malamai kusa da shi, ana ba shi nasara. So ba lalle sai ka zama malami ba. In baka da ilimin addini, to ka jawo. Kamar yanzu muke magana, in baka da ilimin tattalin arzikin ƙasa, ka jawo Masu ilimi.
masu ilimi.
Yanzu ka duba shugabannin, ka ce waye mai ilimin tattalin arzikin ƙasa kusa da shi? Babu. Duk wanda ke kusa da shi abin nan. To shiga da siyasan malamai, in malamai sun ce ba za su yi siyasa ba, shi ya kai mu ga halin da muke ciki yanzu.
To.
Amma ba wannan irin siyasa muke so ba ta ƙazanta. Siyasa ta adalci, siyasa ta gaskiya. Inda suka gaba ana ba daidai wasu su yi magana.
ba daidai
Ba wai hukuma ta ɗauki malamai su zama su ne kakakin hukuma ba akan mimbarin Allah.
Su dinga tallata ta.
Su dinga tallata ta, koko ta yi laifi su dinga Kare ta.
kare ta.
Kamar yanzu mutane nan da aka ce za a yi zanga-zangar yunwa, ai bai kamata ma mutane su ce za su yi zanga-zangar yunwa ba inda malamai na aikinsu. Da tuntuni akan mimbari da kan na coci ne gwamnati ta ji cewa mutane na yunwa. Ku haɗa bakin ku gaya ma gwamnati ana yunwa, ku gaya mutane a gwamnati ana kaza, kuma ku ba ta hanyar da za ta fita.
To in mutane sun ji kuna maganan nan, sun huta da fitowa. To amma sun ji kullum kun hau kare gwamnati, kullum kun hau kare zalunci, kullum kun hau, dole su fito su nemi aikin kansu. Sannan sun fito kuma ku ce a fitowa ma haramun. Dole a raina malamai.
Da malam, cikin minti 1, ban san ko akwai abin da za a iya cewa mutanen musamman arewa.
Abin da zan iya cewa ka Duk yadda muka shiga, kada mu yanke ƙauna daga Allah. La taqnatu min rahmatillah. Kada mu yanke ƙauna daga Allah.
Kada a ce ba za a iya sake samun sauƙi ba.
A wannan mugun magana ce. Wa ga muku? Allah na iya gyara ƙasar nan, amma mu gyara, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu gyara zuciyarmu, mu gyara addini, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu bar zunubai. Insha Allah Allah zai fita mana da shugabannin da za su haɗa kanmu kuma za su yi adalci da mu da ƙasar gaba ɗaya. Amma kada mu yanke ƙauna, insha Allah. Kuma kusan wani abu, lokaci Allah na kawo irin wannan. An ce wutar daji wani lokaci manomi na so, wani lokaci su kansu ke kunna Dan in an wutar daji tana kashe kwari, tana kashe duk wani cuta.
wutar za su ƙona.
Saboda haka daga baya sai a zo a yi sabon, me yake da suna, noma wanda yake ba kwari ba cuta a ciki.
Ba komai, haka.
To haka wutar daji ta kama arewa, amma ina ganin insha Allah Allah zai yi wani tsiro. Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. In kun ɓaci, to zan fitar da wani. To muna fata masu tasowa su tashi da wannan ruhin cewa abubuwa za su gyaru.
Masha Allah. To muna godiya, dakta. Da haka za mu tattara namu namu, mun tattauna tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, sai insha Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Mun kuma ce muna godiya da amsa goron gayyatar mu da aka yi da muka ba da a kankanin lokaci. Ahmad Gwadabe, muna godiya sosai da muka bi ta wurin shi muka samu amsar gayyatar malam, kuma shi ke ɗauka a shafin Facebook. Mu da kanmu muna bibiyan wannan shafi. Kumsad Muhammad Hassan Sadan da ku, sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.